Ta jama'ar Katsina ta Tsakiya, mun zagaya kowane sako, kowane lungu a cikin jihar nan, mun nemi goyon bayan jama'a, kuma irin goyon bayan da aka bamu, muna godiya ƙwarai da gaske. An nuna mana so, an nuna mana ƙauna, kuma jama'a sun nuna sun amince da su tura mu mu je mu wakilce su a majalisar tarayya. Kuma a shirye nake kowane lokaci, kuma duk inda na samu kaina, in yi abin da zai taimaki al'umma, zai kawo ci gaba ga al'umma, kuma zai kawo zaman lafiya. Kuma kamar yadda nake ta cewa tun da aka fara wannan kamfen, cewar muna roƙon Allah ya mana zaɓi mafi alheri. Allah ya sa zaɓin da aka yi ya zama ma ƙasar nan. Na ji daɗi ƙwarai da gaske da goyon bayan da muka samu, kuma na tabbatar ko me ya faru, ko me zai faru, Allah zai zaɓa mana abin da ya fi zama alheri insha Allah. Ina godiya.
Akwai wani mataki da za ka ɗauka dangane da wannan sakamako?
To, kowa yana gurin zaɓe ya ga abin da ya faru a gurin zaɓe, da yadda aka gudanar da zaɓen, da kuma irin yadda aka fidda sakamako. A matakin jam'iyya za mu zauna mu yi shawara wani mataki ya kamata a ɗauka, insha Allah.